Tofa turkashi batun sauke gwamnan jihar Tawa wanda fadar shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar ya yi, Janar Darme Abdurrahman Tchiani, yayin da aka fiddo da wata takarda da sunan sauke gwamnan jihar Tawan. A yanzu haka dai sauke gwamnan jihar Tawan dalilai dai na sake fitowa fili, duk da dai a hukumance gwamnati bata fito ta bayyana dalilan sauke wannan gwamna ba. To sai dai yanzu haka a cewar wasu daga cikin al'umma a jamhuriyar Nijar sun bayyana cewa akwai sakaci a cikin aikin gwamnan jihar Tawan sakamakon wani hari da aka kai a jihar Tawan. Tuni dai al'umma suka fara yaba wa shugaban ƙasa Janar Darme Abdulrahmani Tchiani kan maganar sauke gwamnan jihar Tawan wanda dama al'umma ke ganin yana da sakaci akan ayyukansa, da ma kuma kira ga gwamnatin tarayya ta jamhuriyar Nijar ƙarƙashin jagorancin Janar Darme Abdulrahman Tchiani akan cewar akwai wasu gwamnoni ma a ƙasa wanda ya kamata a ce su ma a taɓa su a zungure su sakamakon rasa aiki tukuru da. To Allah ya kyauta. Akwai dai kiraye-kiraye da dama da muke ɗauke da shi cikin wannan tasha ta mai albarka daga bakunan al'umma 'yan gwagwarmaya a jamhuriyar Nijar. Fatanmu da har kullum Allah ya tashe mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar, Allah ya ƙara dafa wannan gwamnati da kuma tafiya ta CNSP. Kamar yadda za ku ji, masu sauraro, sai ku gyara zama ku biyo mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla domin saurarar saƙonnin da muke ɗauke da su. Da wannan za mu ce a yi sauraro lafiya.
Assalamu alaikum warahmatullah, yan uwa, da fatan kuna lafiya, alheri ya kai muku. To, labari na Niger, mun gani kai tsaye an canza gouverneur, an canza gwamnan garin Tawa. To mun dai waye gari yau mun tashi sai muka gani na cewa General Tchiani ya sa hannu na cewa an canza tsohon, an canza gwamnan Tawa, ba tsoho bane, an canza gwamnan Tawa kuma an sa sabon gwamna wanda zai je ya kama aiki a wurin. Sannan har muka ji da labarin na cewa an ma canza commissaire regional na Tawa shi ma haka. To wannan, 'yan uwa, cikin labari da muka samu shine da cewa ba kawai an canza su bane a haka, a'a, an canza su ma ne abu wanda yana da alaka da harin da aka kai jiya a garin Tawa a wajejen Tiliyan nan da ake magana. Wannan aka ce gwamnan jiha da shi da komisar kinshi sun yi sakaci cikin ɗaukan decision cikin kare ƙasa kuma cikin kare sojawa. Wannan sakakin nasu wanda har ya kawo sababin da cewa wasu sojawanmu sun rasa rayukansu a wannan abu. Sai muka gani kuma yau General Tchiani ya sabko decree da cewa an canza gwamnan Tawa. To yan uwa, wannan abu ne mai kyau wanda ya kamata mu jinjina ma General Tchiani gaskiya dai kama wannan abun da yake da duka makusanta wanda suke ba da shawara da masu ɗaukan decision kuma na tsaron ƙasa. A ce mutum gashi nan makusancin su ne kuma soji ne shi ma, amma ya zo ya yi abu wanda bai kamata ba, bai gyara ƙasa ba, abu ya kawo haɗari a ƙasa, kuma nan da nan an canza shi an sa wani. Wannan shine adalcin tafiya, wannan shine tafiya. Haka muke fatan a duka komi da komi yanzu ya komo a ce ana yin adalci. Adalci wai ba kama mutum bane a je a sashi a kurkutu a kaso, a'a. Adalcin tafiya cikin ma a ɗauko mutum wanda ya iya aiki a sa shi a wurin da ya kamata, wannan shi ma adalci ne tunda zai yi aiki mai kyau. Adalci a harkar bibiyan mutane, duk girman mukaminsu, in sun yi abun kirki a yaba musu, in ba su yi abun kirki ba a ɗaukan musu mataki, wannan shi ma adalci ne na tafiya. Shi ne muke kira a ƙasar mu ta Niger kullum a yi justice, kullum a yi justice social, dan justice da adalci na tafiya shi yake ƙara yarda tsakanin talakawa da hukuma, kuma babu ƙarhin da ya huce a ƙasa kamar talakawa su yarda da hukumarsu kuma su kama ma hukuma a ruka tafiya. Alhamdulillah, wannan decision mai kyau, kuma muna fatan duk yanda ake wa'annan 'yan ta'addan da suka kawo mana hari ga sojawanmu nan a wajejen Tawa za a ci musu, su ma kuma a yi maganin su da su da duka wasu masu yin su. Sai zancen garin Niamey, yadda hira ta hito ana cewa wai yanzu an fara wahalar man fetur, babu essence a station da sauransu. To Sonidep ta hido bayani, ta ce wannan maganan ta yi wani kula-kula ce daga masu station ko kuma wasu masu mutane ko kuma wasu mutane da suke son su yada.
Kawai wata tarzoma tsakanin mutane su zo su ce babu essence. Sonidep ta ce su dai daga duka inda ake hiddo man fetur ana rarraba shi ga duka station daban-daban. Wannan abun bai tsaya ba, kowace station ana kai mata manta a lokaci. Suka ce amma da ke akwai zahi ne, ta yi wannan zahin zai sa wasu station cikin lokacin zahi, cikin rana, su ɗan riƙa lumfasawa wurin sakin mai da sauransu, kuma wannan kenan ba wai wani matsala ba ne. Sonidep ta kirayi duka masu station da cewa su riƙa fahimtar da mutane da akwai mai, amma akwai sababukan da ya sa sai da shi da wurwurin nan, sababin ko zahi ne ko kuma wani abu. Kenan wata magana da za a hiddo a ce akwai karamcin man fetur a Niamey, duka Sonidep da kanta ta hiddo ta karyata abun, sun ce suna hiddo man fetur daga inda ake kawo shi har aka yi duka station, duka rijiyar mai. Wannan kenan zancen da yake faruwa na harkan amma karamcin mai a cikin Niamey.
An sake gwamnan jihar Tawa, Colonel Major Umaru Tawaye. An sake shi, yanzu wanda a gwamnan jihar Tawa shine Colonel Major Suleiman Ahmadu Musa. Fatan da muke yi shine Allah ya sa wannan gwamnan jiha na Tawa da an ka sake, Allah ya sa ya wanda an ka ɗoki. Saboda Tawa akwai ƙalubale da dama, jihohin Tawa, wanda gwamna wanda an ka ɗoke kama shike abubuwa na ko in kula, wanda wannan muna fata da cewa wanga gwamnan jiha da aka kawo na Tawa, Allah sa ya shema Tawa aiki, shema jihar Tawa aiki. Jihar Tawa jiha ce wadda ake noma kala-kala, tun daga albasa, kwambetar da sauran abubuwa. Ya kamata a ce an ƙarfafa su duk irin ƙarfa da ake yi a cikin jihohi da muka gani. Amma gwamna Umaru Tawaye sai muka ga kama yalla nauyin jiki ne ke gare shi. To fatanmu Allah ya sa shi ma AD a ɗoke shi. Allah ya sa shi ma AD a ɗoke shi. Allah ya sa duk wanda aka san da yana mai da hannu agogo baya, ko da yake CNSP ta hi mu sani, a ɗoke muna su. Mu mutanen jihar Tawa jarumai ne ta kowane fanni. Wajen neman kuɗi jarumai ne, wajen ayyuka jarumai ne. Kash, sai ba mu samu mayya waɗanda suke da jarumta a cikin jihar mu ba. Muna fatan wannan AD shi ma, wallahi mutanen jihar Tawa suna kokawa da ganin waɗanda suke harkokin karuka a da, waɗanda suke harkoki abin da shahi mairie ta Tawa a da, ba abin da ya sake da mulkin 'yan siyasa, ba abin da ya sake. Saboda mutane suna taɓo mu, suna faɗa muna magunguna da dama, waɗanda wannan magunguna ba mu taɓa hitowa mun ka gaye su ba, amma ba abin da ya sake dangane da abin da ya shahi mairie ta Tawa da abin da ya shahi harakoki abin da na ci gaba na Tawa. Wannan sabon gwamnan jiha da aka kawo muna na Tawa, Allah ya sa shi ya ma jihar Tawa aiki, kuma Allah ya sa ya zama gwamnan jiha gwarzo, kamar irin gwamnoni biyu waɗanda nike ga suna da kirkiza, gwamnan jiha Maradi da gwamnan jiha Bagadoma na Difa. Mun ga suna yin ayyuka da dama wanda ya ci a yaba musu. Mu sani da cewa wannan shugabanni sun zaka don ceton ƙasar Nijar. Bai zama gwamnan jiha a kaka cikin jiha, ka game kai da tsohon 'yan siyasa kuna aiki, wannan gaskiya bai dace ba. Don ka mutanen jihar Tilaberi su ma sun sha kira da cewa wannan gwamnan jiha na Tilaberi gaskiya bai ya aiki. Ka diba duk matsalolin da ake samu cikin jihar Tilaberi, wannan gwamna bai taɓa hitowa ba ya nuna alhini ne, ko ya zo inda aka kashe sojoji, ko ya zo inda aka kashe sibil, ya zo ya jajanta musu, ko ya zo ya yi wani abu, sai dai kawai bakin inda yake zaune, bakin inda yake aiki. 'Yan jihar Tilaberi suna kuka da gwamnan jihar Tilaberi. Mai girma mai daraja Abdurrahman Tchiani, gwamnan jihar Tilaberi, su ma 'yan Tilaberi suna kuka da shi. Ya kamata duk wani gwamna wanda ba shi ma jiha aiki, a sake shi, a sa gwamna wanda zai ma jiha aiki. 'Yan uwa, ina muna fata alkhairi.
Allah subhanahu wata'ala, Allah ya ba mu zaman lafiya a cikin ƙasar mu ta Nijar. Allah ya ɗaukaka darajar Nijar da 'yan Nijar. Allah subhanahu wata'ala, Allah ya ba mu zaman lafiya. Allah ya taimaki ƙasar mu ta Nijar. Maluman mu da suke ta addu'o'i ko da yaushe domin samun ƙasar Nijar ta ci gaba, Allah subhanahu wata'ala, Allah ya saka da alheri. FDS ɗin mu, Allah subhanahu wata'ala, Allah ya tsare ku. 'Yan Nijar, Allah ya haɗa kawunan mu baki ɗaya. Amin ya hayyu ya qayyum. 'Yan Nijar, ku yi fartaje wannan bidiyo ya zo ko ina, domin bidiyo ne mai muhimmanci. Ina mana fata alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To wannan kenan. Allah shi kyauta, Allah kuma ya samu dace, Allah ya ƙara datar da mu a cikin wannan gwagwarmaya da kuma tafiya ta neman 'yanci da kuma girka sabuwar jamhuriyar Nijar da fadar gwamnatin Janar Darme Abdurrahmani Tchiani ke ƙoƙarin yi babu dare ba rana domin tabbatar da an zauna lafiya an kuma yi abin da ya dace a lokacin da ya dace. Kamar yadda a yanzu haka dai, kar ku manta masu sauraro, batu ake akan sauke gwamnan jihar Tawa, wanda shi ma dai soja ne tare ke da sojoji a jamhuriyar Nijar, amma dai hakan bata sa Jandarmi Abdurrahman Tchiani ya kau da kai ba wajen ƙyale shi akan irin ayyukan da yake gabatarwa, wanda al'umma ke ganin yana da sakaci a cikin ayyukansa, tare da sake kira ga gwamnatin Jandarmi Abdurrahmani Tchiani akan ta sake yin duba na tsanaki akan wasu daga cikin gwamnonin jihohi, kamar yadda dai kuka ji kiran ta bakin wasu daga cikin 'yan uwa a jamhuriyar Nijar. To Allah ya kyauta, Allah kuma ya ƙara sa za a yi aiki da hankali kamar yadda muke kyautatawa wannan gwamnati da toto. Allah ya ƙara tabbatar da diga-diganta akan tafiya ta daidai da kuma tabbatar da adalci akan duk wanda ya yi daidai da kuma wanda ya ba daidai ba. Ilahu jalla mai duka ya dafa. Masu sauraro, za mu so mu je comment ɗinku, tsokacin ku ko wani rahoto da kuke ɗauke da shi cikin comment section. Da wannan za mu ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV.